Ba shi ya kai ku wancan hanya ba, Allah na tuba hanyar banza.
Ka kira mana liman.
To baki kenan da suka kawo ziyara, su Alɓanɓarewa, su Wasai Soja, su Alhaji Tanko daraktan magina, su Alhaji Aminu Mai Unguwa, su Sarki Dan Isa, ga sunan sun kawo ziyara gidan marigayi Alhaji Kasu Mai Kasa, su Alhaji Siraji Ɗakin Gari, duk ga sunan, su Alhaji Zurmi, ga sunan duk sun kawo ziyara wannan gida na Alhaji Kasu Mai Kasa.
Sai na kira Alhaji Bako na ce ya kira liman.
Bigi, bigi, bigi. Kare.
Diba ya daina surutu, ba haka ake ba, ba haka ake ba. Diba, don Allah diba.
Lokaci ba.
Diba. Don Allah, don Allah.
Mun zo ta'aziyya ma iyalansa ne. Sai haƙuri. To iyalansa muka zo.
Aisha. Alhaji Aminu, bismillah.
Bismillah.
Kai da mutum na huɗu. Bawa gyara musu takalma na karanta.
Sai salati 10 ga Annabi. Gaisuwa ga manzon Allah.
Ai salati 10 ga Annabi.
Ƙara salati 10 ga Annabi. Abinda ya bari Allah amfana su. Da karanta abin da ya yi lafi. Allah ba ku haƙuri. Allah ba ku haƙuri.
Allahumma arhamhu. Allahumma arhamhu.
Amin. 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 Amin.
Ubangiji Allah shi raya abin da ya kuma.
Amin.
Allah shi mishi rahama.
Amin.
Allah ya sa ya huta. Allah ya karɓi bakuncinsa. Allah ya sa Annabi ya karɓe shi.
Amin.
Abin da ya bari Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Allah ya ishe su. Allah ya ishe su. Allah ya ishe su.
Amin.
Waɗanda mu da Allah zaune da rai da lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu kyakkyawan.
Amin.
Allah dan girman ka, dan zatin ka, Allah, Allah, Allah ka haskaka kabarinsa.
Amin.
Allah dan darajar ƙofar Allah, Allah, Allah sama da
Amin.
Allah Ubangiji shi rahamshe shi, Allah shi gafarta mishi, Allah shi gafarta mishi, Allah shi yaye mishi kurakuran shi, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya sa ya tsira, Allah ya sa ya tsira.
Ya Fatiha baki ɗaya.
Wassalamu ala mursalin walhamdulillah.
To iya ba damun ba ku darajarsa, ya zauna da su lafiya, ya rabu da su lafiya. Allah ya sa ya rabu da kuma lafiya. Yi ta haƙuri, su ne masu kasa gaba ɗaya nan, kuma sun yarda da shi, sun yarda da tarbiyyarsa, sun yarda da yadda da Allah ya ba shi. To sai dai ku yi haƙuri, sun zo su kushe ku ne, su muku ta'aziya. Ubangiji Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya gafarta masa. Ku yaya Allah ka raya ku, ya sa ku a hankali. Sai duk rayuwa ya riga ya zo, sai dai ku ta haƙuri yaya, ta haƙuri. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To kamar abin da muka saba game da maganar wannan bawan Allah, dan uwanmu, ɗanmu, amininmu da Allah ya karɓi kayansa. To akwai iyayen gidansa da suka zo wajen ta'aziyya. Tashi Alhaji Aminu Mai Anguwa, Alhaji Aminu Mai Anguwa, Alhaji Sule Zurmi, Alhaji Ayaka Tsari, Alhaji Mai Anguwa, Haruna Ɗan Ƙasa da Sarki da Alhaji Sarki to da sauran al'umma da ciyaman, sai shugaban damben Maraba Idris Ɓamɓarewa. To duka ya ɗogo tawaga, sun yi mashi alkawari na za su zo ta'aziyya ta wannan bawan Allah. Daga nan kuma insha Allah rabbi kaɗan daga cikinsu kowane zai ɗan tofa yawon bakin shi game da ta'aziyya da Allah ya kawo mana. Ubangiji Allah ka riƙa shi da rahama, Allah ka nawar da mashi. Idris Ɓamɓarewa, kai da kake shugaba sai ka fara bayani.
Jama'a, assalamu alaikum. Alhaji Kasimu Mai Kasa
Muna wajen ta'aziyya, zan kira.
ya yi dambe gidana, kamar zuwa su baba dukkan sun yi dambe gidana, wanda muna iya fariya da shi a harkar dambe a Najeriya zuwa su Safiyanu su gaba da maye. Muna mai fatan alheri, kuma ya zanna da kowa lafiya. Ranar da aka yi jana'izar shi mun zo, kuma alhamdulillah mun samu jana'izar shi, kuma mun ga irin jama'a da yi, kuma muna godiya, muna fata Allah ya samu ma mu samu wannan kyakkyawan ƙarshe irin nashi. Sannan zai yi magana da yawun ƙungiya, duk wani taimako da za mu yi, za mu yi, kuma za mu yi ma wayannan 'ya'ya mata, su ne wanda ba su da ƙarfi. Idan lokacin da yaran shi suka kai wanda wannan yariyar da ranar muka ganta muka yi magana, idan suka kai aure, kai ma bawa za ka je ka mana bayani idan lokacin auren su yayi. Mun ɗauki nauyin, in Allah ya sa da kayan ɗakin su, za mu shirya gagarumin biki wanda za mu gayyaci iyayenmu wanda muke gadara da su, kamar su Alhaji Tanko Darakta, su Alhaji Yaya Kashin Kare, su Alhaji Aminu Mai Anguwa, da kuma shi mai gidanmu Alhaji Muhammadu Zirmi, da kuma Su wasan soja, duka dai gaba ɗaya jama'a, da wanda aka kira sunan shi da wanda ba a kira ba, za mu shirya Allah da duk wani abin da za a yi na ɗaki za mu iya gwargwado, ko ba mu yi duka ba za mu yi iya abin da za mu iya.
su wasan soja.
Kuma duk abin da muka haɗa za mu ɗauka nan mu kawo da kanmu mu miƙa, ko kuma mata kuka san me za ku sarrafa, za mu taimaka mishi, za mu taimaka ma wayannan 'ya'ya saboda 'ya'yanmu ne kuma 'yan uwanmu ne. Mun gode.
To Allah ya saka.
Ɗan ƙarin bayani da
To alhamdulillah.
Ku yi haƙuri. Mun zo ne a gurguje don akwai abin da Allah ya ce aka yi mutuwa. Mun san halin da ake ciki yanzu. Wannan suna cikin jidali. Ballantana shi. Muna son mu ba ku amana, waye babba a wurin gidan nan?
Haruna, wannan awul ba, awul ba.
Wanda kuka san ba, wanda kuka san na da amana.
Ba ga wannan zuwa aiko?
Wanda kuka san na da amana.
Ga wa shi zuwa.
Ku je ku yi. Nawa ake bin shi bashi? Abinda ake bin shi bashi. Ku gaya mu wannan, mu zo mu tara. Mai kwabo mai taro sai mu ɗauke mashi wannan nauyin. Kamun komi. Duk abinda a dole a wurin mu kamun ya ƙi mai yayansa aure. To mu ɗauke mashi nauyin bashin da ke kan shi. Ku yi ma Allah da ya Rasulullahi, ku je ku tambaya a gari. Ba ke bin shi bashi. Ko ba a rubuce yake ba. Inda ya yi amana Allah ne. To za mu haɗa mu kawo ku gaya ma wancan za mu bashi, a zo a biya mashi bashi. Duk abin da za mu yi bai kai wa wannan ba first. Sauran auren yaran mu daga baya mai wannan in lokacin auren su ya zo za mu yi. Amma mu ɗauke mashi nauyin da ke kabari yanzu. Da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba ku sani. Wanda kuma ya ce yana bin shi ga kuɗi, amana Allah ne.
Liman.
Ku yi jayayya.
Ka ji maganar da Alhaji ke yi.
A faɗa da shi. A faɗa. Ku zo mu samu Mu ɗauke mashi nauyin Shi ne mafi muhimmanci yanzu.
Ya ce kamun duk wasu abubuwan da za a yi. Ka tsaya ka bincika. Ka bincika. Ka ji menene ake bin shi. Kuma tsakani da Allah. Domin haraka Allah babu ba munafici.
Ko da shaida Ba ko ba shaida, duk wanda ya ce na bin shi zan haɗu a nan, zai haɗu da shi. Kar ku jayayya da kowa.
Yawwa.
Ƙaunar mu da shi ba ma gaida waɗannan ba bai dame mu ba. Mu ɗauke mashi nauyin da ke kabari.
Saboda kwanciyar kabari.
Ita ce bala'i da duk wanda ake bi bashi.
Wanda Allah ya marasuwa in dai akwai bashi, bashi ba kwanciyar kabari da daɗi.
Don Allah, don Annabi, ku bincika a hankali, mu ba ku nan da zuwa kwana 3 ko ma sati guda ne.
Liman, ka ji bayani ko?
Alhaji Idris, ko ma sati guda ne suka maka waya, duk abin da suke mu haɗa kawai mu zo mu ba su a biya mashi. Amma dan ya rasu da lahi, kar ku yi jayayya da kowa.
Duk wanda ya ce yana bin shi bashi, Allah ba mu ikon biya masa. Shi ne da magana aure kuma wanda Allah ke da ikon ya gani kuma za mu yi kamar yadda kace. Ba dole ba ne Allah ya kai mu a lokacin gaba. Yau amma dai mu ɗauke mashi nauyin da ke kai.
To liman, ka ji aikin da za ka yi. Idan Allah ya sa ka a wannan shi yaron ka Alhaji Bako. Sai ka kira shi, yana da lambar mu. Sai ka ce kira Alhaji Ya'u. Tunda shi kullum yana shiga gari shi Alhaji Bako. Ko Alhaji Babura. To kuma sai a kira su a gaya musu abin da
Mun san nan da sati guda dai za ku iya kada abin ya ja da yawa.
Gobe a hankali, gobe a
Kai ya ja da yawa don haƙƙi ne babban wannan.
Kamar yadda ake faɗi magana kwanciyar kabarin ba. Gaskiya ne.
Shi muke ji saboda abin da ya sa za mu bari sati guda sirri ne daga shi sai Allah. Lokacin da zai yi shi ba shi ba za ku sani ba.
Bakin ku ba za mu iya cewa ko ana bin shi ko ba.
Eh, shi ne nace shi yasa muka sa sati guda.
Wanda ma shi yana bin ma an fara musu bayani ma shi ne har suna ɗan baya.
Suna kawowa kaɗan kaɗan.
To a ci gaba da bincikawan kamar yadda
Wanda ya Allah ya ba da abin da yake mishi, wanda bai ya ce bai bin shi ba shi Allah. Amma mun je ku tambaya mana Me abin da Allah ya ce?
Ba wanda bai da sani ai. Mutuwar tsoron asiri ce, haka musulunci ya ce. Ko ba haka ba ne ba?
Wannan ba da shi liman bata wuce mu biya mashi abin da yake nauyin shi ba.
Saboda haka bincikawa za a yi.
Wanda ya ga Allah a nashi ya ku bincika a hankali nan da sati guda. In ya wuce sati guda mun yi namu abin da kuka tara sai mu zo mu biya mashi. Abin da ya rage kuma abin da muka tara sai saura su ci abinci ya amsa. Don yanzu akwai tausayi gidan nan. Akwai tausayi. Yana da rai ma ya aka ci abinci ya ƙare.
Wallahi bare ba wani ba rai. Rayuwa ta yi tsada.
Ai shi abin da nace kenan.
Gaskiya ne.
Mutumin lokacin da zai ci bashi ya zo ci da su ba wanda ya sani.
Ba wanda ya sani.
Jinyar da ya yi yana ta cin bashi yana shan magani ba wanda ya sani. Ba wanda ya san wanda ya bashi. To duk abin da za mu yi sai mu duba wannan. Allah ba ku gani.
To masha Allah.
Amfanin zaman lafiya da mutane kenan.
Sai ce wani abu kan sai mu
Kai magana tun da kai ne.
Alhamdulillah, al'ummar da suka zo wannan ta'aziyya, Allah ya ba da ladan aikin ladan da muka yi. Su kuma a iyalan wannan marigayi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya ba su haƙurin ɗauka nauyin rashin da aka yi. A duk abin da zan faɗi ɗan uwana da muka zo sai mu san waɗe shi. Amfanin ka zauna da mutunci da al'umma kenan. Kaga da yanzu nan harkar sana'ar su gida uku ne, amma duk gida uku nan muna tare. Ba wa za ci kuda ba ne, ga kuda ga Jamus ga gurma da gashi duk mun haɗu saboda mai an zauna da juna lafiya. Ko ba gaskiya to shi yasa duk irin wannan abubuwa duk mai riƙa koyi da shi. Wanda Allah ya ɗaga shi ka zauna da shi lafiya, Allah ne ya san me zai waru gobe. Saboda haka al'umma mun gode, mun yi farin ciki da wannan haɗin kan da aka bamu kuma aka samu muka zo wannan ta'aziyya. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma kamar misalin abin da uwana ya faɗi Alhaji Sule Zurmi, hakan za a yi. Saboda haka a bincika ba su suka nan inda shi a sanar da mu insha Allah za mu yi akan ƙoƙarin mu, za mu yi abin da ya kamata, Allah za a biya insha Allah da izinin Allah. Saboda haka Allah ya ba da hakurin wannan rashi, mun kuma gode ma al'ummar da suka halarci wannan wuri gabaki ɗaya. Allah ya
Zan ba ku lafiya.
Salatu annabi goma goma.
Istighfari 11.
Istighfari 11.
Kai ne oganmu, ba ni 50,000 ba marayu nan inda akwai ne.
Ba da in ka bayar zan je zan bayar.
To a ba su A ba su 50,000 sosai ko kayan abinci.
Zan ba Alhaji ya Alhaji ya ba da 50,000.
Alhaji Sule Zurmi.
To Allah ya saka Allah ya saka masa.
ba ku 50,000.
Istighfari 11.
Istighfari 11, hailala 11.
Ke ba liman a gano wani liman.
Muhammadu Rasulullahi.
Je suna aure an gama da a can kamar yadda aka yi wancan.
Annabin da muka yi, Allah ya gafarta masa. Istighfari duk laifukansa Allah ka yafe mishi.
Amin.
Ai da lala ka nawa mizanin su.
Amin.
Ayatul kursi guda da kulhu da uku, Allah ka sa zan fi dawo ga nan.
Amin.
Bismillah.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah mu roƙe ka. Allah ka gafarta masa.
Amin.
Allah gafarta masa. Duk laifukansa Allah ka yafe masa.
Amin. Amin.
Mu karanci haila 22 dukan mu nan ba wanda ba na shafi yau ma. Allah ya gafarta masa. Bismillahir rahmanir
Hailala 22. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanci falaki da nasi kafa guda, rija ku kafa guda, ila bin kafa guda. Yadda Allah ya kawo ku lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Zumuntun da kuke mana kuma Allah sa ka mu kowa da alheri. Bismillah.
Laqad ja'akum min ilafi.
Ina tuba bi jare ma ni tare tare. Allah sa kowa ya koma gidan shi ya sami jama'a kamar ya bar lafiya, Allah sa kowa ya sami lafiya. Karanci alam na shara da inna an
Ba kuna tattake mu a can ba?
Mun da tare da su.
Kada a yi ja ba na so. Bashi da Allah. Ba a neman shaida shaida shi Allah.
Roba roban naka da kina cikin ga da wani. Wani yaro yaro.
Full house.